Mai saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shiri da aka yi mai suna Gaskiya Ta Fi Kobo. Shirin da ke zuwa kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Arewa tare da ni Aliyu Muhammad Tukur Binkula. Mai saurare, wannan shiri na Gaskiya Ta Fi Kobo shiri ne da ke mai da hankali musamman ma kan wasu marasa galihu da ake zalunta, kama daga irin cin zarafi, danniya, ƙwace, rabon gwado da ma sai da ƙadarorin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Har ila yau, shirin Gaskiya Ta Fi Kobo shiri ne da ke leƙa ofisoshin jami'an tsaro, ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma masarautun gargajiya domin ganin irin shari'ar da suke yi. Mai saurare, yau kuwa dai shirin Gaskiya Ta Fi Kobo zai yada zango ne a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa, inda tuni dai mazauna ƙaramar hukumar Yola ta Kudu ke ci gaba da ɗaure shugaban ƙaramar hukumar da igiyar zargi, musamman ma na gwanjatar da ƙadarorin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin da ke ci gaba da ɗaukar wani salo, musamman ma na bankaɗo wasu da ba a yi tunanin da hannunsu cikin wannan baɗakalar ba, na sai da ƙadarorin gwamnati, ciki ma har da masaukin baƙi na ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. Honorable Salihu Malkuhi da ke zama shugaban ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa ya karɓi ragamar shugabanci ne a lokacin da tsohuwar gwamnati ta wushin gadi ke yunkurin cefanar da ƙadarorin gwamnatin, kama daga irin su filaye, shiko da ke zama kan uwar gami a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma. Baya ga ɗarewarsa karagal mulki, nan take suka fara salwantar da kayan gwamnati a cewar mazauna ƙaramar hukumar Yola ta Kudu.
Ganganu akan wayannan filaye. Fili yanzu wanda aka yi gini a Jiku Jam ɗin nan, filin nan yanzu muna kan magana akan da shi ciyaman. Ba mu yarda da ginin da aka yi a Jiku Jam ɗin nan ba. Yanzu idan ka duba ginin da aka yi har ya zo ya hau kan hanya. Ya hau kan hanya, shi kuma gamna yana bi yana gani. Wannan kuma bai kamata ba. Urban development ya kamata su tsaya tsayuwar daka su hana wannan gini, amma ba su hana ba. Mu kuma mutanen Yola South, kamar da na faɗa, ba za mu daina ba. Mun dinga magana kenan, za mu yi magana ko a ina. Ginin da aka yi a Jipu Jam ba mu yarda da ginin ba. Shi kuma ciyaman filayen da ya sayar a Jipu Jam ba mu yarda da shi ba, ba za mu yarda ba. Shi kuma memban House of Assembly shine gwamnan mu a Adam a cikin Yola, ba mu yarda ba. Dole ne ya fita ya mana magana, ya ƙwace mana incin mu a Yola South ɗin nan. Don abubuwan da yake faruwa a Jipu Jam ɗin nan ba za mu taɓa yarda ba. Kuma kamar da na faɗa, kotu ɗin nan za mu je, ba za mu yarda ba, za mu nuna ma jama'a abun da ke faruwa a Jipu Jam.
Ba sayar bisa ka'ida ba ne ko kuwa cinikin ne ma kawai ba ku yarda da shi ba?
Ba mu yarda da cinikin da aka yi ba, kuma ba su bi ka'idan da ya kamata su sayar ba. Domin yadda aka sayar da Jipu Jam, in har za mu zaɓi ciyaman mu ce mishi ya zo ya kula mana da dukiyoyinmu a cikin Yola South, ba a wanda ya bashi doka bata bashi dama ya tsaya ya sayar mana da fili a Yola a Jipu Jam ba. Kuma akwai filaye da yawa da ya sayar, ba za mu yarda ba. Kuma za mu tsaya kamar da na gaya maka, kwamiti ɗinmu suna nan suna tsaye, dole ne sai mun ga an dawo mana da filayen Jipu Jam ɗin nan.
Wai ana ga kamar ci gaba ne, da filin sun zama na kaman kufayi, ga gine-gine sabbi, ba ku alfahari da wannan?
Ba wani cin gaba. In dai cin gaba ne ake son cin gaba a Yola, gine-ginen da aka yi ɗin nan ba cin gaba ba ne. In cin gaba ne, ya kamata a ce ginin da aka yi ɗin nan na karamar hukumar Yola South ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Don filayen da aka raba a Jipu Jam ɗin nan na mutane da yawa ne. Kuma ya kamata a ce filayen nan, ya kamata idan aka yi ginin a ce ginin na Yola South ne, ba wai na individual people ba ne. Shi ya sa muka tsaya tsayuwan daka ɗin nan, za mu ga ƙarshen wannan fada tsakaninmu da su.
Shi ma wannan malami da ke zama cikakken ɗan haifaffiyar ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, wato Malam Aminu Adamu, ya ce da hankalinsu da tunaninsu aka salwantar da shi, kuma yanzu haka ba su da mallaki ko da taki a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. Wadda kawai yanzu ko da alfarma ce aka samu daga gwamnatin tarayya, babu filin da za a ce za a yi gini ko kuwa wani abu makamancin haka.
Ai wani abu ga shi a fili a yanzu haka gine-gine yake yi. Wannan filayen an riga an san dama su na local government, har ma ya haɗa da gidan secretary na local government. A yanzu haka fashe yake, ya sai da shi ya ba wani, wai ya ce allocation. Ban san wani irin allocation ne ake yi ba. Aikin gwamnati nan kowa yana iya yi, yana gani.
Ya san abin da aikin gwamnati yake. Ni na san Yola, a haifefe ɗan Yola ne. An haife ni a Yola 1944. Inda ya sayar nan dama daji ne wuri. Wasu ne suka gama suka zo su da lokacin da Shagari ya hau mulki ne ya ba mu ya fara gina Shagari, abin Shagari Estate na ta wuri. Lokacin da mutane sun fara zuwa, har local government ta samu fili a wuri. Ta gina gidan secretary da sauransu. Amma duk yanzu haka gaba ɗaya cikin Yola ba wani filin local government ko ɗaya, Yola South. Don yanzu haka idan an ba mu allocation wani abu daga federal ko state mu je mu gina, mu nuna musu fili inda za su gina, ba mu da fili ko ɗaya. Ko ɗaya.
To yanzu ku kuna gani wannan sai da filaye da aka yi ana yin gini a wurin ba ci gaba ba ne da za a iya cewa a ƙaramar hukumar Yola?
Allah sai ne cin gaba ko cin baya, cin gaban mai tonon rijiya ne.
To ta ina ya zama cin gaba mai tonon rijiya?
Alright, na gode. A yanzu hakan nan in mun samu baƙi aka ce mu kai su guest house na Yola South Local Government, ba mu da ko ɗaya. Ina za mu saukar da su? In talaka sun ƙi ba za su ba da gidajen su ba. Ko kuma kuɗi ne za mu cire mu je mu nemi hotel na commercial hotels mu je mu ajiye su a wurin.
Amma me tabbacin ku na cewa an sai da wuraren?
Mun gani ne. Akwai mutanen da muka sani sun bayar kuma sun saya, waɗansu ma mun san su, sai dai ba a kiran suna. Domin yanzu haka ba mu je gaban kotu ba, sai mun je gaban kotu lokacin ne za mu kira su su zo su tabbatar da abin da muka faɗa.
To ku a matsayin ku na su waye za ku je gaban kotu?
A matsayin mu mu 'yan Yola South Local Government, community na Yola South Local Government wanda suke so su ga cin gaban Yola South Local Government.
Idan ba manta ba, ku kuka zaɓi shugaban ƙaramar hukumar nan da hannunku, wadda kuma yanzu kun zo kuna ƙoƙarin cewa za ku shigar da shi kotu. Ba wata hanya da kuke ganin cewa za ku bi domin ganin cewa kun lalumo bakin zaren?
Ai mun nema, mun nema ne mun kasa. Mun rubuta zuwa gwamna, gwamna ya haɗa mana kwamiti, ya ba mu kwamiti. Mun je mun zanna da kwamiti, kwamiti suka ce za su kira su zanna da shi. Daga can shi kwamitin ma, su kwamitin ma sai suka kauce, suka yi diverting, suka mai da maganan banza. Ba wani kwamiti namu ba su ba mu ba. Ko sun kira chairman ɗin ko ba su kira shi ba, ba mu sani ba. Kwamiti nashi muka ce a ba mu, suka ce mu je wajen gwamna mu karɓa. Muna da ikon zuwa wajen gwamna mu karɓa? Mun isa? Mu ne muka sa su? Gwamna ne ya sa su.
Shin yanzu ku me kuke buƙata a yi ɗaya, musamman ma wajen zargin sai da filaye da kuke, kuɗin kuke so ku gani an ba ku ne?
Ba, Ba wannan batun kuɗi, mu ba mu nemi kuɗi ba, Allah sai ne.
ko kuwa?
Muna neman development na Yola South Local Government. Mu ba bi ya yi developing ba, don ba in ba su da kuɗi su ce su yi developing, su samu waɗanda za su zo su yi developing, a ba su on loan ko kuma a ba su on terms na years. Develop this area, use it for this year and give it back to Yola South Local Government. That is agreed. That one is agreed.
To yanzu ku menene kiran ku ga shi shugaban ƙaramar hukuma?
Kiran mu ga shi shugaban ƙaramar hukuma, ya zo ya fita ya gaya mana cewa shi bai sai da filayen nan ba, ga yadda ya yi da filayen nan. Ba sayarwa ya yi ba, ya ba su on lease ne, ya yi leasing nasu ne su yi a certain years za su mayar ma da Yola South Local Government. That is all our argument. Amma ya iya fita.
In kuma ya sayar ne, ya faɗa muku gaskiya.
In kuma ya sayar ne, a'a, to wannan kam shi ya sani ai. Ko ya sayar ne ko bai sayar ba, shi ya sani yadda zai fara gaskiya. Wataƙila zai ce a'a bai sayar ba, daga baya mu zo mu tarar ya sayar.
To in kuka samu ya sayar, ya za ku yi tunda kun ce ƙadarar al'umma ce?
Ya mayar.
In kuma ya sauka kafin nan fa?
A'a, ko ya sauka zai dawo ai. Ha? Ba a kwashe gidajen mutane akan wanda suka ci kuɗin talaka.
Wanda ya saya ya asara kenan?
A dama nashi ne. Ya biya wanda ya saya. Mai saya kam ya san ba zai bar masa kuɗin ba. Shi zai ce a biya.
Mai saurare, sama da watanni 2 kenan Muryar Arewa ke bibiyar wannan batu, tare da ma aikawa shugaban ƙaramar hukumar saƙon katta kwana da ma kira kai tsaye ta wayar salula.
Amma ko duk da irin wannan bayanai, shugaban ƙaramar hukuma Honorable Salihu Malkohi ya yi burus da kirar da Muryar Arewa ke masa. To dai cikin ikon Allah, a 'yan kwanaki Honorable Salihu Malkohi ya amshi wayata, inda ko ya bada uzuri ya kuma ce gobe a kira shi. To fa goben ne har zuwa yanzu da nake haɗa kan wannan shirin, babu shi, babu alama amsa wayata duk da kirar da na yi. Shirin Gaskiya Ta Fi Kobo ta ida wannan saƙo, musamman ma ga waɗanda aka yi domin su. Mai saurare, za ku iya bankaɗo mana dukkanin ababen da ke faruwa a yankunanku na faɗin gaskiya ko mun ɗacinta ba tare da za'ida ba, muddin kuwa bai saɓa ma ƙa'idojin aiki na jarida ba. Yanzu kam a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har wannan shiri ya kammala, sai ni naku Aliyu Muhammad Tukur Binkwala da na jagoranci akalar shirin a yau nake cewa bisalam, mu zama lafiya.